Bayan sauraron maganar wannan bawan Allah, wannan dai bawan Allah soja ne aka kira shi ake magana akan tsaron Najeriya, abin da ya danganci tsaro na Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Maganganun da wannan sojan ya yi ya bani mamaki sosai, kana kuma ya sa ni dogon tunani na cewa wai shi manyan arewacin Najeriya me suke nufi da mu ne? Laifin me muka yi musu, ko me yasa ba su damu da lafiyar mu ko tsaron mu ba baki ɗaya haka? Amma dai ku tsaya mu saurari wannan bawan Allah tare da ku, ko za ku fahimci abin da na fahimta, domin maganan da ya yi ba ƙarami ba ne.
Ni a mai soja na san maganar da ake faɗa na insecurity ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mai soja. Na je lokacin da aka yi juyin mulki a Gambia. Juyin mulki fa aka yi ba a Gambia. Yana ɗaya daga cikin sojojin da aka tura mu karɓi mulki a hannun Yahaya Jammeh mu dawo Adama Barrow. Ka gane me nake nufi? So I know what I'm saying. Sai daga duk abubuwan da yake faruwa ƙarya ne. Lokacin da muke Maiduguri, mun je wani operation 2002, Operation Crackdown, daga cikin Maimalari Barrack aka harba wani drone wanda kuke kira tauraron dan adam. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ga Sambisa Forest gaba ɗaya abubuwan da suke faruwa ana taruwa a screen. Muna tafiya operation, za a kira mu a radio a ce akwai in Boko Haram guda kaza, suna da moto zuwa kaza kaza. Ni am an radio operator, ni nake ba da coordinate ga Air Force. Coordinate, ka gane me nake nufi ko?
Kamar umarni?
No, ba umarni ba. Yanzu ka ba misali, akwai jirgin da muke kira surveillance. Idan ta zo ta wuce daga can sararin samaniya, idan ta ga inda Boko Haram suke, za ta iya snapping ɗinsu ta ɗauke su a hoto. So idan ta turo hoton, wannan hoton akwai coordinate na location ɗinsu. Akwai wata mota da muke kira 40 barrel, akwai shirka. In aka sa mata wannan coordinate din, in aka harba bomb, inda suke a nan zai sauka. Wannan ko kana
Wannan ci gaban akwai shi a Najeriya?
Shi ne nake ga maka. An taɓa yin wani GOC, theater commander, ana kiran shi General Nicholas, da ya so ya yaƙi Boko Haram. Tunda muke Maiduguri ba mu taɓa cin nasara irin wannan muka samu a lokacin shi ba. Kan ma ku je wajen Boko Haram, za a gaya muku ga sunan, ga location ɗinsu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da Allah, kaga wannan bandit din, kaga wannan bandit din, idan Nigerian Army ba su san location ɗinsu kuma ba za su iya tracing ɗinsu ba, Allah ya haramta min abin da nake so duniya da lahira. Wallahi ƙarya ne.
Allah, malam.
A'a, ƙarya ne. Yanzu bari maka wani misali. Kwanaki da aka yi attempting a shugaban ƙasa coup, ka gane mai nake?
Na gane.
Har sojojin da suka bar ƙasar nan sannan aka kamo su. Akwai abubuwan da ba a faɗa. Me yasa aka tracing ne su aka kamo su?
To Na gane.
Ba zan gane ba. Saboda haka duk maganar da ake faɗa siyasa ce, ƙarya ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Wannan insecurity, gwamnati bata ga daman ta yaki insecurity ba.
Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana shugaban da zai damu da mu, ya damu da lafiyar mu, ya damu da tsaron mu, ya damu da dukiyoyin mu. Dan wa'annan shugabannin da muke da su ko ba cewa komai, Allah ga ka ga su.